Zaluncin da gwamnoni suke so su yi mana a ƙasar nan, wanda ba zai yiwu mu ja baki mai shiru ba, za mu yi duk mai yiwuwa wajen yaƙi da wannan mummunan ƙuduri da suka ɗauko na ƙoƙarin haifar da fitinar da ita kuma ba a san iya inda za ta tsaya ba, kaɗai saboda biyan buƙatocinsu na ƙashin kawunansu. Kowa ya san abin da ake ciki yanzu. Gwamnoni sun tada ƙaimi akan wai sai a ba su dama su yi 'yan sandan jihohi, wanda 'yan sandan jihohin nan, duk mutumin da zai cire son zuciya ya ajiye gefe guda, ya kalli abin mahanga ta adalci, kuma ya kalle shi A to Z, daga farkonsa zuwa ƙarshensa, ya san babu ƙamshin alkhairi a cikin wannan maganar ta kafa 'yan sandan jihohi. Fitina ce kawai tsantsa da son zuciya da kuma biyan buƙatar kai da kai da waɗannan gwamnonin suke so su yi amfani da wannan ƙuduri nasu don cin masa. Kuma da izinin Allah, Allah ba zai ba su nasara ba, Allah ba zai cika musu buri ba. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, wannan fitinar da gwamnoni suka ɗauko, Allah kada ka cika musu burinsu. Allah ka sa kada haƙarsu ta cimma ruwa. Wai za su kafa 'yan sandan jihohi saboda magance matsalolin tsaro. To, abin tambaya shine, su waɗannan 'yan sandan da suke ce musu 'yan sandan jihohi suke so a yi, wane ne zai gudanar da su? Tunda an kira su 'yan sandan jihohi, kaga suna ƙarƙashin gwamnoni, gwamnoni ne za su gudanar da su. Menene abin tambaya na biyu shine, to meye matsalar 'yan sandan federal? Meye matsalar su? Karanci. To a ƙara su mana, ba sai su yi gwagwarmaya ba, tun da su wa'annan 'yan sandan da za su ɗauka ai ba kyauta za su yi aiki ba, su ma biyan su za a yi. To inda in an ɗauke su biyan su za a yi, in kun ce 'yan sandan federal ne karanci suka yi, ba sa isa, to a ƙara su mana, sai ku je ku yi fighting ci a ƙara yawansu. Idan kun ce aikin su baya tafiya ne daidai, shi yasa kuke son ku yi naku dan aikin su ya zama na musamman. Yanzu kai ka taɓa ganin abin da jiha ta wanda ya fi na gwamnatin tarayya kyau? Tsakaninku da Allah nake tambayar ku. Akwai wani abu ɗaya da jiha take da shi, makarantunta da na gwamnatin tarayya, wanne ya fi kyau? Asibitocin jihohi da na gwamnatin tarayya, wanne ya fi kyau? Babu wani abu ɗaya da yake hannun gwamnatin tarayya ya koma hannun jihohi ya inganta fiye da yadda yake a baya, babu shi. In akwai wanda ya san wannan ƙwaya ɗaya, ya bamu misali a wajen nan, mun ba shi dama. Akwai? To me yasa suke son su yi nasu? Me yasa suke son su yi nasu? Saboda kawai su yi amfani da su su biya. Sannan kuma idan aka ɗauki 'yan sandan nan yanzu ba, jihohin nan kuka suke cewa ba kuɗi, ba haka suke cewa ba? To mutumin da yake cewa kuɗin bukatunsa ba su ishe shi ba, ƙara yawan kashe kuɗinsa yake yi ko ragewa yake? Sai in rage. Yanzu in suka ɗauki suka ce za su yi 'yan sandan, magana ta 'yan sanda ai ba karamar magana ba ce. Nawa za su kashe? Batun training ɗinsu, batun saya musu motoci, batun yi musu uniform, batun allowance ɗinsu da albashinsu. A ina za su samu wannan kuɗin? In kuma suna da wannan kuɗin, bukatu nawa ake da su a jihohin waɗanda suka fi wannan mahimmanci da ya kamata a yi su, ba su yi ba da hujjar cewa ba su da kuɗi ne? Suna da kuɗin da za su yi wannan, suke barin wa'annan bukatun ba sa yin su. To wannan kawai wata maƙarƙashiya ce ta ƙara hura wutar ta'addanci a ƙasa, shine kawai, ba wani abu ba, da ƙara kwararar makamai a cikin ƙasa, don in ka yi su dole su ma ka ba su makamai. Kaga control ɗin ne kawai suke so ya zama a hannunsu, su dinga amfani da su wajen kama karya, shine kawai, ba wani abu ba. Su dinga amfani da su wajen kama karya da biyan bukatunsu, kuma Allah ba zai ba su iko ba. Daga kaga yanda suka kafe akan batun, Duk motsi sai sun ɗauko shi. Wai sai su ce wai za su yi amfani da su wajen kawo tsaro. Ha'a, to in magana tsaro ne, menene amfanin shi tsaron da gwamnatin tarayya take da shi? In kun ce yayi kaɗan, sai ku ce a ƙara ai. Shikenan, ku ce a ƙara, amma ku ce wai yayi kaɗan ne shi yasa ku ma za ku yi naku. Kaga nan gaba kenan sai a ce local government ma su ce su ma za su yi nasu. Yanzu babu gwamnan da za ka ce masa a yi na local government kuma ya yadda. Su yadda yanzu a yanta local government ma sun ƙi yadda, kuma suna da irin hujjojinsu da su, amma su yanzu son suke wai a ba su dama su yi 'yan sanda na jihohi. Wallahi tallahi, duk wanda zai kalli wannan abun kallo na gaskiya da gaskiya, kallo na me zai je ya dawo, ya san babu alheri cikinsa. Kuma tun daga zukatanmu har bakunanmu muke ƙin wannan abun, kuma muke faɗa da shi. Ba mu yadda da shi ba, ba mu lamunce masa ba, ba mu amince masa ba, kuma ba za mu yi shiru da bakinmu ba. Saboda mun yi amanna, in dai har za a ga cewa 'yan sanda na federal government ba su yi ba, ko suna da wani naƙasu, ko suna da wani aibu, to wallahi tallahi su wannan nasun da suke son su sai sun kasa waɗancan. Shine abin da kawai muka sani, sai sun kasa waɗancan. Don haka muke faɗa da wannan abun, kuma muke addu'a kada Allah ya sa wannan haƙar tasu ta cimma ruwa, kada Allah ya cika musu wannan burukan nasu. Hanya ce kawai suke son su buɗe ta biyan wasu bukatunsu na kawunansu. Sannan idan mutum ya tsaya ya tsam ya kalli ƙasar nan, zai ga cewa daga cikin manya-manyan matsalolinta wallahi akwai gwamnoni, ko mun so ko mun ƙi. Hasali ma suna na gaban gaba wajen matsalar ƙasar nan, gwamnonin nan da kake gani. Suna cikin na gaba-gaba wajen jefa ƙasar nan halin da take ciki. Yanzu dai kana ganin dai yadda asirinsu ya tonu, gwamnatin tarayya ta tona musu asiri, irin maƙudan kuɗaɗen da aka ba su a Disamba da maƙudan kuɗaɗen da aka ba su a Januwari, ga kuma wannan watan irin maƙudan kuɗin da za a ba su. Don Allah, me ya canja a jihohin nan? Sun zo sun gaya wa talakawa an ba su wannan kuɗin, in banda da asirinsu ya tonu? Kuɗi ne kamar yayi magana malam a jihohi ba, kuɗi ne kamar yayi magana, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda in za a tafiyar da kuɗin nan ta hanyar da ta dace, wallahi kowa sai ya ce masha Allahu, wallahi azim kowa sai ya ce alhamdulillah. Amma sun yi rubda ciki akan kuɗin nan, sun cinye, ba wani abu da ya canja. Masifar da ake ciki tana nan, kuma an yi wannan ne wai don a ɗan rage raɗaɗi. Ka gaya mun me suka ƙirƙira, me suka kawo? Wa'annan ne yanzu za su ɗauko ƙudurin wani wai za su yi wani wai za su kafa 'yan sanda, mu yadda? Wallahi komin yadda abu yake lalace a hannun gwamnatin tarayya ko, to gware ya ci gaba da wanzuwa a hannunta akan a ce ya shigo hannun jihohi, akan a ce ya shigo hannun wa'annan gwamnonin. Mun san babu wani abu da za a gani a ƙasa, ba wani alfanu da za a samu a ƙarƙashinsa. Saboda haka muna addu'a Allah ya kawo mana sassauci, ya kawo mana sauƙi. Wannan kunci na rayuwa da ake ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Kuma ita gwamnatin tarayya tana cewa an ɗauki matsaloli duka an lafta mata, ana cewa shugaban ƙasa ne. Shi kuma yana cewa tun da aka riga aka cire subsidy, kuɗin shiga ya ƙaru. Jama'a, su wane ne suka kafe sai an cire subsidy? Su waye? Ba ku bani amsa ba. Gwamnoni. Ba kowa ya ga taron da suka yi ba tun a lokacin Buhari, bayanan da El-Rufa'i suka yi na cewa tun a wancan lokacin cewa a mai da mai ya koma nawa, ya koma 500 da wani abu a wancan lokacin, wanda 'yan Najeriya suke ta mamaki, aka yi ta tofin alatsi ne. An yi haka ko ba a yi ba? Gwamnoni fa, kar ka manta, su ne suka kafe. Me yasa suka kafe? Saboda wai kuɗin shigar su yayi kaɗan. Saboda haka su ba subsidy ba, ko me za a cire a cire, inda kuɗin shigar su zai karu. Suka dinga rura wuta suna tada fitina sai da aka cire subsidy. Da aka cire subsidy, lalle gwamnatin tarayya ta yi saving kuɗi mai yawa a akawun ɗinta. To suwa ake raba ma kuɗin? Su gwamnonin. To dan Allah ka dawo jihohinsu, menene ya canja? To wa'annan ne za mu yadda da su? Wa'annan ne za su ɗauko wani kuduri na san zuciya mu mara musu, mu zuba ido muna gani su yi mana sake da ba ruwa, su kai mu su baro mu kawai saboda biyan bukatunsu na siyasa?
Kuma kamata i duk jihohi a fito a ta ƙalubalantar su, a fito a ta ƙalubalantar su. Wa'annan kuɗaɗen ma da ake ba su, me yasa jihohi suke shiru? Ba wani abu da ake gani a ƙasa, alhalin kuɗin shigar su ya ƙaru. Su ba wani ma'aikata suke ƙarawa ba, su ba wani project muka ga sun zo sun rikice jihohinsu da shi ba. To me suke yi da kuɗin? To in dai irin wa'annan dai gwamnonin ne ba wasu ba, ba za su taɓa bari ƙasar nan ta zauna lafiya ba wallahi. Muna roƙon Allah, wannan ƙuduri nasu, Allah kar ka cika musu shi. Allah ka rusa wannan ƙudurin nasu. Allah ka karya wannan ƙudurin da gwamnoni suka ɗauko na kafa 'yan sandan jihohi. Allah ka rusa shi. Allah ka sa kada haƙarsu ta cimma ruwa, kada wannan ƙuduri nasu ya kai ga yin nasara. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka dafa mana.